Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 28 ga watan Oktoban 1974 aka ƙara farashin motar taksi a birnin Kano. Shugaban ƙungiyar 'yan taksi ta jihar Kano, Alhaji Sharu Lalloki, ne ya sanar da ƙarin. Ya ce daga Sabon Gari zuwa cikin birni farashin ya koma kobo 30, wato sile 3. Haka ma abin yake daga Sabon Gari zuwa gidan gwamnati da sauran sassan unguwar Nasarawa. Daga Sabon Gari zuwa Brigade kuma farashin ya koma kobo 20, wato sile 2. Amma fasinjan da aka ɗauka daga cikin birni zuwa tashar jiragen sama, nasu farashin ya tashi zuwa kobo 50, wato sile 5 zuwet. Su ma fasinjan da za su tashar jiragen sama daga Brigade ko Nasarawa za su koma biyan kobo 30, wato sile 3. Tun cikin shekarun 1950 ne dai aka fara yin haya da taksi a birnin Kano. A wancan lokacin kamfanonin Turawa ne suka mallaki motocin da ake taksi da su. Kamfanonin sun haɗa da Niger Motors Limited da J. Allen and Company. Kuma motocin taksi na tsayawa ne a tashar jiragen sama, inda suke jigilar fasinja zuwa sassa daban-daban na cikin gari da ma garuruwa masu maƙwabtaka da Kano irin su Katsina da Zaria. A shekarun 1960 kuma sai 'yan taksi suka fara jigilar fasinja daga tashar jirgin ƙasa, wato railway. Amma a wancan lokacin Hausawa ba sa tuƙin taksi. Mafi yawan direbobin Yarabawa ne da Ibo, sai kuma 'yan ƙasashen Saliyo da Ghana. Fitattun direbobin taksi a zamanin sun haɗa da Alhaji Baba Lagwada, Abdulaziz Olaniyi, Mr. Ifeanyi, Mr. Godwin da Mr. Chikwendu. Sai a shekarar 1967 yaƙin Biafra ya sa 'yan kudancin Najeriya suka yi hijira daga Kano. A shekarar ne kuma aka ƙirƙiro jihar Kano, da haka gwamna Audu Bako ya kafa kamfanin sufuri na jiha, inda ya samar da motocin kiya-kiya 14 da taksi guda takwas. A shekarar 1970 aka ƙare yaƙin Biafra, amma ko da 'yan kudu suka dawo sai suka tarar Hausawa sun yi kaka gida a tuƙin taksi, sai suka koma gyaran motoci da sayar da kayan gyaran. A shekarar 1972 kuma gwamnatin Janar Gowon ta haramta wa 'yan ƙasar waje gudanar da ƙanana da matsakaitan sana'o'i, ciki har da sufurin cikin gari. Wannan ta sa Turawan da ke da kamfanonin taksi suka sayarwa da attajiran Kano kamfanonin. Dalilai kenan da ya sa Hausawa suka karɓe tuƙin taksi a Kano. Alƙaluma sun nuna cewa a shekarar 1973 akwai motocin taksi 36 da ke aiki a birnin Kano. Amma fa daga bisani Yarabawa sun karɓe harkar taksi, inda Hausawa suka koma sufurin hayis. Kamfanoni irin su Owodunni and Sons ne suka riƙa yin odar motoci suna sayarwa Yarabawa. Tsarin da suka yi kuwa shi ne, ɗan taksi zai biya rabin kuɗin nan take, sannan ya ci gaba da aiki yana biyan ragowar cikin shekara guda. Sai dai fa har farkon shekarun 1980 motocin taksi fasinja guda suke ɗauka. Kuma ba su fara bin kwalta suna ɗaukar 'yan hanya ɗaya ba sai da aka shiga matsin tattalin arziki sakamakon tsarin SAM wanda gwamnatin Babangida ta kawo a shekarar 1986. Daga shekarar 2005 kuma babur mai ƙafa uku, wato a daidaita sahu, ya danne lambar taksi da hayis a cikin birnin Kano. Amma daga shekarar 2020 sabon tsarin taksi ya dawo bisa tsarin kabu-kabu na intanet. Wato motoci masu alfarma waɗanda ba su da fentin taksi ne suke rajista da kamfanoni irin su Bolt da Uber. A ƙarƙashin wannan tsarin, fasinja na ɗaukar taksi ne ta hanyar amfani da manhajar wayar salula, direba ya same shi a inda yake, ya kuma kai shi inda yake so. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.